A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbi samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, yan uwa, muna muku barka da safiyar Juma'a da fatan mu wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, yau mun kawo tsaraban Juma'a sakamakon yan uwa kwana biyu an ji mu shiru. To ga mu da ɗauke da wani babban sirri wanda za mu bayar tsaraban Juma'a, wanda yan uwa za su ji daɗin shi, za su ji amfanin shi da izinin Allah. Allahu ga mu ɗauke da babban sirri, babban sirri mai amfani wanda idan yan uwa suka ji daɗin shi, suka yi amfani da shi, sai sun yi godiya da sa albarka. Domin wallahi wannan sirri na Sheikh Ahmad bin Albuni ne cikin littafinsa na Manba'ul Usulul Hikima. Wannan sirri na wani baiti ne. Wallahi wannan baiti, idan mutum wallahi ya riƙe wannan sirri, to wallahi zai ji daɗin shi, zai ci gaba a rayuwarsa kuma zai samu abin da yake buƙata da izinin Allah. Insha Allahu ta'ala, yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, ka danna mana alamar subscribe idan baka danna ba, sannan ka danna alamar like a wannan bidiyo, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka yi sharing zuwa ga yan uwa, domin kowane lokaci da mun ɗaura babban sirri, YouTube za sanar da kai cikin gaggawa insha Allahu ta'ala. Sannan kuma yan uwa, ga wata 'yar sanarwa da mun buɗe wani website wanda za mu na yin bayani na sirrika dai haka a wa'inda suka shafi kamar Larabci haka ko Turanci, kamar yadda 'yan uwa wa'inda suke a wannan channel mai albarka wasunsu sun iya Larabci, wasu kuma sun iya Turanci. Domin ɗan fara posting, to amma wasu 'yan uwa sun nemi mu riƙa yin bayani da Hausa. To 'yan uwa su yi haƙuri, kowa za a sa mashi nashi. Abin da ya sa ba za mu yi bayani da Hausa ba, saboda website ba za su ba mu daman yin bayani da Hausa ba, sai dai in website namu ya ɗan samu jama'a haka, ya ɗan yi girma haka. To saboda haka za ka ga ana sa bayanin Hausa. Amma yanzu da website na ƙarami, to ba za yiwu ka sa bayanin Hausa ba. Insha Allahu ta'ala, 'yan uwa, za mu na sa bayanan wasu manya-manyan sirrika da Larabci wanda za ka karanta, ko da Turanci, 'yan uwa da suka iya Turanci su ma za su karanta. Su kuma 'yan uwa da ba su iya Larabci ba da Turanci, to za mu yi musu bidiyo muna sawa a hankali. Saboda haka 'yan uwa, mun sa link ɗin website ɗin a comment na channel, kowa ya je ya gani, sannan kuma idan aka shiga sai a yi follow insha Allahu ta'ala. To wannan sirri da muka ce za mu bayar, za mu shiga cikin bayanin shi. Sheikh Ahmad bin Albuni ya ce idan mutum na so Allah ya cire sa daga duhun jahilci, ya buɗe masa ƙwaƙwalwa, ya hore masa hasken ilimi, sannan kuma Allah Ubangiji ya riƙa biya masa buƙatunsa ko da bai roƙa ba. Wannan baiti yana da abin mamaki na abin al'ajabi, wanda idan kana yin wannan baiti, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai hore maka hasken ilimi. Wallahi daga farawa zaka na ganin buƙatan kana biya. Sannan kuma shi wannan baiti idan mutum na karanta shi, Sheikh Ahmad bin Albuni ya ce aljanu da mutane za su na masa biyayya. To ‘yan uwa masu ayyuka na da ya shafi mutane masu kawo masa aiki da kuma ayyukan da suka shafi na aljanu, to shi yasa muka kawo wannan sirri. Idan kana yin shi, aljanu da mutane za su na maka biyayya. Kaga dukkanin abin da kake so kenan za ka same shi cikin sauƙi. Kuma wallahi wannan baiti, ɗan uwa, sai ka fara amfani da shi za ka tabbatar da irin ƙarfinsa da kuma irin.
mustajaban da yake ɗauke da shi. Wannan baiti mai abin mamaki da abin al'ajabi, wannan insha Allahu ta'ala za ka ma na ganin 'yan uwa suna bayanin shi, wasu manya-manyan malamai suna bayanin shi, wasunsu ma za ka ji ana ta yawo da wannan baiti domin amfaninsa da kuma ɗimbin alkhairin da yake ɗauke da shi. Insha Allahu ta'ala, Sheikh Ahmad bin Albuni ya ce yadda ake wannan aiki shine bayan kowace sallah za ka karanta wannan baiti, za ka ga karanta wannan baiti ƙafa 10 bayan kowace sallah. To wallahi ɗan uwa, ka yi karatun wannan baiti, ka fara aiki da shi, za ka na ganin buƙatunka na biya, sannan kuma dukkanin wanda ka je wajen shi zai girmama ka, sannan kuma Allah zai cire maka duhun jahilci, ya hore maka ƙwaƙwalwa, ya buɗe maka ƙwaƙwalwa na ilimi, sannan kuma daga ƙarshe aljanu da mutane za su na maka biyayya. A wannan baiti shine kamar haka: Alimun bi asrarin, habirin bi hajati, sami'un basirin fi qulubi wa mahati, bismika arju minka nablan mudalibi, bijahika fa amluka jami'an tasara'at. Insha Allahu ta'ala, ‘yan uwa sun ji baitin kenan: alimun bi asrarin, habirin bi hajati, sami'un basirin fi qulubi wa ma huti, bismika arju minka nablan mudalibi, bijahika fa amluka jami'an jam'an tasara'at. Insha Allahu ta'ala ga baitin nan, sannan kuma da kingin bayanin sirrin insha Allahu ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, mun ba da kyautan wannan sirri, wallahi ka ɗauke shi ka yi amfani da shi. A wannan baiti yana da abun al'ajabi ne ‘yan uwa, wallahi abun al'ajabi na ajaibu. Wallahi in dai ka fara amfani da wannan baiti, wallahi sai ka kira ka yi godiya da sa albarka. Saboda haka ‘yan uwa, ga shi wannan baiti na ɗauke shi a yi amfani da shi, sannan kuma a sirrinsa na biyu na hatimi na sayaj'alallah ba'da usri yusra, za mu kawo shi da izinin Allah. Saboda haka ‘yan uwa, kada a manta da danna liking a wannan bidiyo, kada ka manta da yin sharing zuwa ga wani ɗan uwanka domin shi ma ya amfana. Kada a manta da danna subscribing, yin liking, sharing zuwa ga ‘yan uwa domin su ma su amfana. Saboda haka ‘yan uwa, da haka muke cewa ma'asalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam.